Assalamu alaikum. Ƙasar Amerika ta yi Allah wadai da ƙasar Iraq bisa yunƙurin da ta yi na sulhu tsakaninta da ƙasar Iran akan kawo ƙarshen tashin hankali da rashin jituwa da suke tsakanin ƙasar Iraq da Iran, inda security top personnel na ƙasar Iran, Ali Larijani, ya kai ziyara sati 2 da ya gabata ko kuma sati 1 da ya gabata zuwa ƙasan Iraq, inda suka tattauna da sojoji da 'yan sanda, duk wani security personnel na ƙasan Iraq suka zauna suka tattauna akan cewa za su taimaki ƙasan Iraq da air defense system, wato motan kariya. Duk wani abun da ya shigo ƙasanta za ta kare shi, za ta buge shi, za ta harbo shi. Ƙasan Iran sun ce za su taimake su da wannan motan. Su kawai abin da suke so ƙasan Iraq ta yi shine kar ta yadda a yi amfani da sararin samaniyanta, ko ƙasa ko sararin samaniya, wurin kai hari wa ƙasan Iran, wanda sojojin ƙasan Iraq da kuma shugaban ƙasan Iraq duk sun sa hannu, sun yi bilateral agreement, sun yi signing, sun sa hannu, sun tabbatar cewa su ba su yarda ƙasan Isra'ila da Amerika su yi amfani da sararin samaniyansu ba, ko ta ƙasa ko ta sama, wurin manufan kai hari wa ƙasan Iran idan faɗa ya tashi. Wannan ya sa ƙasan Amerika suka yi Allah wadai, ba su ji daɗin wannan abun da ƙasan Iraq ta yi ba, kuma ba su ji daɗi ba kwata-kwata. Shi kuma Ali Larijani shine security top personnel na ƙasan Iran, wanda ya zauna da takwaransa Chief of Army Staff da kuma Chief of Security personnel na ƙasan Iraq, wanda suka signing, suka martaba, suka sa hannu akan sun yarda cewa za a ba su air defense system, wato motan kariya, wanda duk wani makamin da ya wuce sararin samaniyansu za su harbo shi. Sannan kuma ba za su yarda duk wani ƙasa ta yi amfani da ƙasansu wurin kai hari wa maƙwabtansu ba. Sun sa hannu. To wannan labari ne mai daɗi. Kuma ta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, dan Allah kar ka wuce ba ka yi subscribing na YouTube channel ɗina ba. Za ka ga wani abu an sa subscribe, ka danna insha Allah. In ka danna, ba sai ka danna ba, kar ka danna sau biyu, ka danna sau biyu saboda ka ringa kallon cikakken labari na. A bisani ƙasan Amerika ta ja kunnen ƙasan Isra'ila akan cewa ta tabbatar cewa ta bi umarni kuma ta tsagaita wuta na kai hari da take ƙasar Lebanon, a kudancin Lebanon, akan cewa yarjejeniyar da suka yi da shugaban ƙasan Lebanon Joseph da kuma Benjamin Netanyahu akan zai ƙwace makaman Hezbollah, har ma ya fara bin dabarun hanyoyin ƙwace makaman Hezbollah, inda suka gwabza faɗa tsakanin sojojin ƙasan Lebanon da kuma Hezbollah. Amma sai dai sojojin ƙasar Lebanon ba su yi nasara akan Hezbollah ba. Hezbollah sun kashe sojojin Lebanon guda shida, wannan ya sanadiyyar jikkata saura kusan 16. Wanda Amerika, shi delegation na ƙasar Amerika, suka ce ya kamata Benjamin Netanyahu ya tsagaita wuta haka, ya tsaya haka, har ma tunda dai sun fara aikin ƙwato makaman da Hezbollah suke da shi a yanzu, ya tsagaita, ya tsaida wuta wurin kai hare-hare ƙasar Lebanon. Sannan kuma ƙasar Rasha sun gaya wa Tarayyar Turai da Amerika idan suna so a kawo ƙarshen faɗa tsakaninsu da maƙwabtansu, to abu ne mai sauƙi, sai an koma yarjejeniyar da aka yi, suka bada na 2022, October 2022, wanda Joe Biden da kuma former Prime Minister na ƙasan Ingila, Birtaniya, wanda suka yadda shugaban Zelensky ya sa hannu, ya yi signing, ya sa hannu. Suka ce masa idan sun yadda sun yi signing wannan agreement, su kuma insha Allah za su kawo ƙarshen faɗan da suke da maƙwabtansu. Amma in ba haka ba, sai sun ƙwace birane da yawa wanda suke yarensu, wanda suke amfani da yarensu, sai sun ƙwace birane da yawa a maƙwabtansu, kuma ba za su tsaya da wannan faɗan ba. Sannan kuma yara ƙanana ana haifansu da ciwon kwashiorkor a birnin Palestine, wato a Gaza, sakamakon yunwa Da ƙasan Isra'ila take amfani da shi wurin horar da mutanen Gaza don ci gaba da yaƙansu. Wanda a yanzu da nake gaya muku an kashe wuta, wutan NEPA, ba wutan NEPA, ba a shigo da abinci, ba a shigo da gas, ba a shigo da mai, ba a shigo da komai a wannan birnin. Shugaban Benjamin Netanyahu ya hana shigo da komai. Yunwa yana damun wayannan mutanen a yanzu, wanda ana haifansu da wani cuta ana kiran shi kwashiorkor. Waton wani cuta ne wai glycogen, wanda yake burning ɗin glycogen na jikin yaro a liver nashi, wanda za ka ga yaro bayan ya yi burning ɗin wannan ɗin shi, za ka ga yaro yana fita da ciwon yunwa, yana fitowa za ka ga jikin shi akwai rama, kan shi ya yi girma, kwashiorkor kenan. Sun ce yana kawo asali ne sai ya zamana cewa idan yaro ya zamana maman shi ba ta samun isasshen abinci, kuma abinci mai gina jiki wanda zai kawo ya zamana yaro an haife shi da girma, ya tashi yana da girma, saboda ba ta cin abinci isasshe kuma abinci mai gina jiki. To yaro yana tashi ana haifansa da kwashiorkor, wato ciwon da za ka ga yaro hannun shi ƙarami, ƙafafuwan shi ƙarami, kansa yana da girma. Sannan kuma kowane cuta zai iya shiga jikin shi saboda baya samun isasshen abinci ya ci. To yanzu abin da yake faruwa, har United Nation Organizations suna kira da ƙasan Isra'ila su bar wayannan doctors na United Nations akan su shigo birnin Gaza saboda su ringa ɗaukan ɗawainiyan wayannan yaran da suke cikin matsala. A yanzu haka da nake gaya muku, yara kusan 217 sun rasu kuma suna cikin rashin lafiya da tashin hankali saboda wannan cutan da yake damun su na kwashiorkor, yunwan da an haife su da yunwa, iyayensu da yunwa. Yanzu haka a cikin kashi 100, kashi 40 yara suna mutuwa wanda ake haifansu saboda ba su samu isasshen abinci ba mai gina jiki, ana haifansu da cuta kuma suna mutuwa. Kuma yanzu doctors a birnin Gaza sun yi ƙaranci saboda su ƙasan Yahudawa sun hana duk wani ƙasa su shigo musu ɗauki ko taimako irin na asibiti ko kuma abinci ko magani ko ma wani irin taimako ne, ƙasar Isra'ila ta hana a shiga Gaza da ita. To United Nation Organization, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, suna roƙon ƙasar Isra'ila akan cewa su taimaka su bar su su shiga saboda su taimaki mutane, saboda shi Benjamin Netanyahu yana amfani da yunwa, yana hana abinci, kawo wuta, kawo ruwa, kawo magani da sauran ƙasashen duniya wanda suke kawo musu, ya hana duka saboda yana son mutanen birnin Gaza su mutu saboda ya cimma burinsa. Amma idan sun shirya, Allah ya fi su shiri. Wannan haka yake, Allah ya fi su shiri. Allah ya fi su shiri. Idan sun shirya, to shi kuma su kuma Allah ya fi su shiri. Sannan a bisani an yi muguwar ambaliyar ruwa a Pakistan, inda mutane more than mutane 200 zuwa 300 suka mutu, wanda aka yi wani ambaliyar ruwan da ba a taɓa yi ba. Duka gidaje ya rushe, mutane kuma sun mutu ba zata, wanda ba a taɓa tunani ba, kuma haka Allah ya so, wannan ƙaddaran Allah ne. Sannan kuma takwaransu na Saudi Arabia sun taya su jaje, sannan kuma suka ce za su taimake su da kayayyaki, wanda kuma suka tsira suna asibiti. Idan kuka ga wannan bidiyo ɗin sai ka fashe da kuka, inda mutane suka mutu farat ɗaya kawai ruwan ya zo, kuma haka Allah ya so. Kuma duk abin da ya faru, ƙaddara mai kyau da mara kyau, haka Allah ya so. A matsayinka na musulmi ka ɗauka cewa Allah zai kawo maka ƙaddara mai kyau da mara kyau. To Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Amin summa.